Abin da annabi yake so, kawai ka ƙi abin da yake so. Ai akwai mata guda shida, idan ka so su wallahi sai ka shiga aljanna. Eh, kawai ka ji kana son su, kawai ka ji kana son su. Eh, Sayyida Aminatu, dole ka ji kana son ta. Nana Halimatu Sadiya, lallai gaya sai ka ji kana son ta. Nana Khadijatu, uwar ɗakin Muhammadin Rasulullah, dole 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 ka so ta. Ka gane wannan? Zainabu bintu Muhammadin, Zainabu bintu Muhammadin, Zainab yar farin manzan Allah, tilas dole tilas dole tilas dole ka ji kana santa. Sai Suwaibatul Asalamiya, ta shayar da manzan Allah mamanta, dole ka santa. Ita kwata shidan kowa ya santa. Ai ita ƙofa ce an rufe. Sai ya da duk mutumin da baya santa wallahi ba shi da imani. Wannan yankin ita ba a kinta sai ana kin annabi, ba a santa sai ana kin ana san annabi, ba a zuba ba mata ƙauna sai dan ka matsa a cikin annabi, ba ka zuba mata gaba sai in kana kin manzon Allah. Wa'annan shida su dan wuta baya son su. Sai kuma guda shida da in kana son su ba a ɗauke ranka da wahala, ba ana sauƙaƙa maka kwanciyar kabari. Yar manzan Allah, yayar manzan Allah Shema'u, Shema'u wacce take yar annabi ce, yar Nana Halimatu Sadiya ta fari, yayar Abdullahi ɗan Halimatu Sadiya. Shi Abdullahi shi aka haifa da nonansa ne annabi ya sha. Ita yar Rasulullahi ce, wanda ita tana cikin wacce manzon Allah ya cire gwada ai ya shimfiɗa mata dan ta zauna. Ko ka san an same ta a cikin ribatattun bayi a wani yaƙi, sai ban san ta ka zo saka ta ce, kai ku je ba zan ba ku, ya za ku ce annabin naku ai ƙanina ne. Annabin ce suka zo da manzon Allah. Wata mata a can mai kama ka ta ce wai kai kaninta ne. Ƙanina ce a'a, in iyata ce na sa na yi mata alama, na buga mata stamping a jikinta. Ce me stamping? Ce i na cije ta a baya, ina yaro ta matsa, to inda ne wannan cizon akwai haƙora na. Ce ya Rasulullahi, ai gurin ya baje. Ce ni ne yi abu Allah ya goge. Da aka je aka same ta, ai ya ce in ke yan uwarsa ce kina da alama, ce i, sai ta yaye bayan ta nan, sai ga sahun haƙoran annabi. Sai a zo da ita, aka dinga tukurin lokacin bayan fatahu ne, addini ya jika jikin ganin annabin ba aiki. Aka buɗe, aka buɗe, annabi yana ganin ta sai ya shaida ta, sai ya miƙe yana murmushi. Ta ce oh, kamar ba yadda na san, kamar baka canja ba akan yadda na san ka, kawai ka cika ka yi saje. Sai a ta zo da dama za ta rungume shi. Annabi sai ya kwance mayafin jikinsa ya shimfiɗa mata, ya ce ta zauna. Ina baba? Ai mun raba da ganin baba tun a ɗaurin auren na Khadija, saboda ta kawo mu gudunmawa akuya 40. Sai da aka zauna an ɗaura auren sayyida da shugaban halitta, ma'aiki ya kwanci wannan koren rawanin ɗaurin auren na Khadija ya saba kafaɗa. Sai aka ce wata mata tana sallama da kai, a ce ta shigo. Yana ga ta imike ce ya umma, sai ta to da gudun na Halimatu ta rungume ce, na mun ji labari sako ya je cewa za ka yi aure, shi ne ni ma na kawo a irin ɗiyan nan akuyoyin nan naka jikanni ga nawa ni ma ai walima akuya 40. Allah ya ƙara musu daraja, ya ƙara musu babban mazauni a gidan aljanna. Ɗaya sai Fadimatu bintu Asadi, ita uwar ɗakin manzan Allah ce, ita baba Sayyidina Ali, matar Abu Ɗalib. Ita ce uwar ɗakin annabi. Kaga ko sanda ta rasu, ai da aka haka kabarin annabi ciki ya shiga, sai da ya shiga fito ce to kusa kata har tara kabari.
Me abin da wallahi.
Sayyida Ruqayyatu bintu Muhammadin Rasulillahi, Sayyida Ummu Kulsumu bintu Muhammadin Rasulillahi, sannan Waccan Habashiya, an tuno ta? Ita ma tana cikin na biyar. Sannan kuma ta shida, 'yar Sayyidina Abubakar, Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha. In kana son su da sauƙi rai yake fita. Ai ba dole ba. Eh, sosai ma kuwa. To wa'annan irin darajoji ne, in kana jin inda soyayya take sai kai mamaki. Akwai Ummu Nammara, mace ce, lokacin da Uhud ta rikice ana ba a ga manzon Allah ba, sahabbai suna ta kuka, wannan sinan, wannan sinan, fagauniya ake. Su Abdullahi bin Dahada ta ɗin nan, wani lokacin da suka firgice, su Zubairu bin Awwam kawai ta suke, in dai ba annabi sai sun kashe kowa, ba musulmi ba kafiri, rayuwa ta ƙare. Lokacin da ake cewa, wani mawaƙi ke cewa sai da sahabbai suka yi zaton Sayyidina Ali ya zauce, ya zara takobi daga kan dutse, sara yake, baya duban waye, inda ya kawai kauce, ba maganar kai musulmi ne, kawai sara yake yana neman manzon Allah. Sha ike in dai ba fa annabi, na Madina ba zai Madina ba, na Maka ba zai Maka ba, sai dai mu kare ana. Shine sai kawai daga cikin kogo ya ga hasken fuskar annabi wan wan. Shine sai da ya daga takobin ya buga ta akan dutse. An je takobin da sai da kusan gaba uku ta kafe a dutsen, sai durkusa ina gaida manzon Allah, ya ce wallahi in ba kai ba wanda zai sake numfashi, sai dai in ba ni. A wannan sai ka ga ai kawai mun namu muna son manzon Allah koro, amma wallahi abin da mazajen nan suka yi ko gaba ba za mu yi. Shine sanda ita wannan Ummu nan mara ɗin ta tsallako ai da buhunta ta yi ɗan mara, gashin sai ya fata ba, tana ihu tana kiran annabi, sai ta kashe kafiri 14. Sai ta saru wanda tana kiran manzan Allah. Bin Kam'a shine isare ta da gatari a baya, buɗe kafadarta, amma sai zama na kafadar tana dukan jikinta, jini na tsattuwa, tana ƙaraji tana kiran sunan annabi. Sai ta ga manzan Allah ta nutsu. Me ya kai ki? Tace soyayya. Annabi ya ce me kike so in miki? Ce ba na so ka rabu da ni. Ce ne miki alƙawari, me kike so a yau kiyamati? Ta ce da ni da mijina da ƴa da ɗana ka shallakar da mu siraɗi. Ya ce an gama, sai kuma me? Sai kuma me? Sai kuma me? Sai kuma me? Soyayya ta annabi babu abin da ba ta kaiwa. Shi yasa sai ka ga idan ka ga mutum masoyin annabi ne, sai ka rasa da me za ka saka masa. Yanzu na ji suna kasida sata a kasidar Amina ba ƙarshe take bangar cewar kada Allah ya raba mu ko a gidan aljanna a tashi tare. Ai haka take. Ai su suna cikin waɗanda suke zama a inuwar manzan Allah ranar da kowa yake a rana. Shine ko almutahabbuna fillahi, wanda suke son junansu dan Allah dan Rasulillahi, ba sa rabuwa. Haka muke tare a gidan manzan Allah. Ana can ana wahala, muna nan muna dariya. Suna can suna kuka, muna nan muna dariya. Suna can suna wayo, mu muna alhamdulillahi. Suna kaico kaico, muna gaban mai ba da ita, mai ba da ita, Muhammadu Rasulullah. Ba a rabo da manzan Allah. Wannan kalmar almar'u ma aman ahabba, ai hadisin ƙarfi ne da shi. Mutum yana tare da wanda yake so, ballantana wanda Allah yake so kuma shi kake so. Mai rana a ranar da ba ɗan da yake rana. Ai Qur'ani ta yi ba wanda zai ma rana in ba wanda ya isa ba. Ai juya fassarar ake yi. Yawma la yanfa'u malun wala banunun illa man atallaha biqalbin salimin. Ranar da kuɗi da dukiya ba za su tsina nama komai ba. Waye zai tsina nama komai? Sai wanda izo da zuciya kubutatta, shi zai tsina maka kai komai. Wai ba kai yaushe kake wani salimi a kiyama? Waye salimi? Illa man atallaha, man wanda izo wa Allah da zuciya kubutacciya, ɗaya ne, Muhammadur Rasulullah. To shine yanfa'uka fi yawmin ladzi la yanfa'u malun wala banun. Ranar da dukiya da aya ba su yi maka komai ba, sai wa? Sai wannan kubutacce an kulle aibi, shi kadai da tsina ba komai. Da Allah an fahimce ni? Kai dukiyarka, kai har ibadarka, har kuɗinka, har ƴaƴanka, har abokanka, har malamanka, ba abin da za su yi ma kiyama. Wallahi kowa nafsi nafsi yake. Wanda zai maka, wanda shi tsakaninsa da Allah dai dai wa daida. To waye? Waye?
Mu da muke laifi mu tuban an jima mu dawo, ba haka muke ba? Yau kuskure, gobe kuskure, yau kuskure, gobe kuskure. Hadisi ɗaya muke tuna mai ta dariya. Sahabbai suna ta kuka, suna mai hallaka ya Rasulullah. Ice kai ku ne magafara ce in ma mun yi koma muke ci ai law lam tuzlibuna wa tastaghfiruna Allah la zahaba Allah bikum wa ya'ti bi khalqin yazlubuna wa yastaghfirunahu. Ku sha kurmu ku dai ku ta istighfarin ku daina. In ba za ku yi zunubin ku ce Allah ya mu gafara ba, Allah ya shafe ku zai ya kawo da za su yi zunubin sai yi musu gafara, ya ji daɗi yana gafara.
Allah ƙara ma lafiya.
Eh, annabi ne irin rashe ba bakin Muhammadu Rasulullahi. Ba haka ba ne? Ka daina shan sigari, in ka tuba kar ka sake. To haka soyayyar manzon Allah take. Ba ta barin ɗa da aibu, ba ta barin uwa da wabi, ba ta barin ɗa da maraici, ba ta barin mace da gwaurantaka ko zarwanci. Cike buƙata take kaf, sai Allah yi maka ma fiye da abin da kake so, fiye da abin da kake so, fiye da abin da kake so. Sai kana bin diddike diddike. Wata rana da sai na Umar bin Khattab ya zo shigewa ta katangar gidan sai na Ali karramallahu wajhahu, sai ce assalamu alaikum ya ahla bait Muhammadin Rasulillah. Sai aka amsa, bai san waye amsa ba, sai ya shiga. Ina Aliyu ya kici? Ai ya fita, karramallahu wajhahu. Sai da Fadima tana tsaye, sai ya durkusa gwiwarsa a ƙasa, yace wallahi tallahi ba abin da nake so a duk duniya irin babanki, kuma ki shaida ina ƙaunar ki fiye da inda nake ƙaunar komai in ban da babanki, dan na ga babanki ya fi son ki kan komai na duniya. To babu imani sai wanda ya koyi da babanki a kanki. Da itashi sai to don manzon Allah sai i bashi labari abin da i ice yanzu nan ka cika inda nake son ka. Kun ga muna da aiki ko? Da yawa zumuɗi muke akan sahabbai, tabi'ai, ya da Muhammadin, amma a baki, a aikace mun kasa yin abin faratika. A'a, mun kasa mana, mun kasa mana, mun kasa mana. Idan kai masoyin annabi ne, kullum kana faɗar annabi, kana son sa, kana son sa, to bashin da ake banka ka yi ɗabi'a irin ta Rasulullah. Kana faɗar manzon Allah a baki, ɗabi'ar ka a ji ta irin ta Rasulullah. Kana faɗar sai da Fadimatu Zahra'u radiyallahu ta'ala anha a baki, to a ga ɗabi'arka da halayenka irin ya nata. To wacce mace ce za ta yi wannan? Sai dai a bakin. Ko za ku iya? Za ku iya? Sai a baki ko? A aikace da wahala, da wahala. Na matan yanzu ba za su iya ba. Ƙwarai haka yake. Eh, sai na da, sai za to za mu gani dai, amma sai na da. Abin da yasa na faɗa haka, wata rana sai na Rasulullahi sallama tun safe bai ga Sayyidi Hassan da Husaini ba, sai ya ce bara in je gidan manzon Allah, a gidan sai na Aliyu. Ya shiga, dama in ya zo tun daga ƙofar ya kasan manzon Allah ya zo, sai gidan ya game da kamshi da sanyi ko ana. Sai tashi, sai na sanar kita babanmu ne, babanmu ne ya zo. Ba jiddi jiddi ke faɗa, fito a guje, sai manzon Allah ya ɗauke shi. Ina Hussein? Ce ina wajen baba. Kuka yake, lokacin yana ƙarami sosai. Kaga da rata tsakaninsu wata 11 tsakanin sai na Hassan da sai na Husaini, wata 11 tsakaninsu. Da manzon Allah sallama ya shiga, sai ya same ta da sai na Husaini, kuma ga niƙa ba ta yi ba. Shine sai yake tambayar ta yaya, ta ce ai rarrashinsa nake, kuma ga aiki a gabana. Sai ke ce mata to wanne zan taya ki? Ja Rasulullahi riƙe min shi. Ce a'a, ai ɗa ya fi samun liɗifi a jikin uwarsa, ba ni niƙan ne miki, ke ko sai ki rarrashi ɗan, kin ga mun rage aiki. Kina wanda fataka Allah sai shi ɗayan nan ɗaya tak, gwani a duniya, gwani a kabari, gwani a lahira, sannan sarki a gidan aljanna, karimin nan da ba yadda za a yi ka kulla imani in ban da shi, wanda ba ruwan Allah da kai in ba da shi ba, Muhammadin Rasulullah, shi zai niƙa, shi zai niƙa, shi zai niƙa. Ha kuma i karɓa, ya nemi ta niƙa, ita kuma tana riƙe sai na Husaini, shi kuma sai na ya ta wasa a tsakar gida. Iya wannan nukɗar kawai zaka tuna. Yanzu wacce mata ce nan zaka ba ta dutsen niƙa Da tsaba ta niƙa ta yi ma tuwo. Yaushe ba za su yi ba. To amma a baki mu ne, mu ne, mu ne, mu ne, sun cika duniya da karaɗi, sun cika duniya. Amma dai hakan ake so ku juya abinda kuke faɗa a baki ya koma ame, ya koma a aikace. Dan wata rana sai na Rasulullahi sallama ina zaune, sai ga sai na Ali da sai da Fatima ta Zahra. Sai na Ali yana jin kunyar, yana jin nauyin manzon Allah. Ita kuma sai da Fatima ba ta da abokin hira da shawara irin manzon Allah. Yana zuwa sai na Ali ya shige gida, ya je ya zauna. Sai ta kwata zauna, sai na Ali ya kallon ta, gaya masa, gaya masa, miji da mata ne, iman magana. Ita kuma sai na fara ta ce, dama magana muka zo, an dawo daga wani yaƙi, an samo bayi da yawa, dama wata magana muka zo. To faɗi mana. Sai ta kalli sai na Ali, sai ta yi dariya, sai ta to eh, dama magana muka zo. Sai baza Allah yi dariya, ya ce kun zo ne in ba ku bayi wanda su taya ku aikin gida. Ta ce yauwa baba, shi ne muka zo. Na sarki. Sai ce haka yake ya Zahra, amma da za ku ringa karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 33 uku ƙarshen kowace sallah, da ya fi miki wannan daraja wajen Ubangiji fiye da na baki. Wace daraja sai da Fadima take nema? Wanda kusanci take nema? Me kuma take so? Tun fa a duniya aka ce ba ta da laifi. Aka ce tafkin Kausara ke da 'ya'yanki sai wanda ko ga dama zai sha. Aljanna gidajen ku na daban ne, dangin manzon Allah. Kai ya buga ban estate, irin ginin nan ne, irin marvelous nan, irin sa ne dai da ban ma san sunansa ba. Idan caki ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at. Abinda zan ajiye waɗannan, kunne bai taɓa jin irinsa ba, ido bai taɓa ganinsa ba, bai kuma taɓa ɗarsuwa a zuciyar ɗaya ba, kawai yana nan. Amma haka ta haƙura da bayin, ta koma ta yi aikinta da hannun saboda bin umarnin babanta Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ayya, ga tami ya zo, da na so mai girkin gidan sai da Fadima da annabi ya zo. Ai maganin ku kenan. Bakwai. Ma'aiki ya juya nama a gidan sai da Fadima. Ga naman kashin ɗan kaɗan, ga annabi tana so ta ba annabi, ga naman ɗan kaɗan, sai da na annabi dawo ba, ga sai na Hassan, ga Husaini, ga ko mai taimako, ga annabi ya shigo. Ya juya, wannan ne naman? Ta ce ya ɗebo shi a hannu, sai i maida shi. Ice zuba, ice ta ce fara zuba wa matan gidana. Sai da Faɗi ba ta zuba duk matan gidan annabi har da bayan guda biyu. Ina na wani kuma ce baba ga naka. Ta a'a, to nawan a bawa ɗan uwana sai na Ali. Ina na Hassan da Hussein? Ai da ma haɗa musu nake yi. Ina naki? Gashi. To wane ya rage? Sai kai kaɗai baba. Yace to nan ciki din kuma sai a zuba, an zuba. Yace to sai wanne? Ta ce ai kaga kamar ban taɓa shi ba. Yace to bar shi, in mai gida zo sai ai dabarar da za a yi da shi. Shi wallahi bai kare ba. Ka manta sai na Ali ya fita da darhami ɗaya, yana neman na biyu dan gidansa darhami biyu ne ce faɗan gidan. Ya haɗu da abokinsa Dufailu ko shi Dufailu yana yawo, yace kai me yake? Ce darhami ɗaya nake nema in ce fa ne na rasa. Sai suna da ce ni kuma ɗaya nake nema, ina da ɗaya, amma ga nawa ɗayan, haɗa da naka, a daga nawa ɗayan tunda zai ishi gidanka ka je kai, kar ai biyu babu, ni kuma bara in nema. Bayan ya je ya gama kewayensa bai samu ko ba, sai ya dawo gida. Yana zuwa gida sai ya samu ana ta bashashar gurasa da gasasshen rago. Yaya an na laki haza? Ta ce wallahi Allah ne ya sauka min da kaɓakin rago daga sama. Sai ta ya ruga wajen sai da Rasulullahi, ice ya Rasulullahi ga. Sai annabi ya miƙe ce rabbul lazi anzala ma'idatan ala Isa bin Maryam wa huwa allazi anzala ma'idatan ala Fatimatu binti Muhammadin Rasulillah. To irin wannan ina ma kuna faɗa kuna aiki, ai da shi faɗa ake ai aiki da kyau. Kwanakin mu kaɗan ne, kan ku ji na ta kwanaki ga dan kun ganin tsoho, to hakku ƴan yaran nan kwanakin kaɗan ne. Allah ba mu da Rasulillah. Allah ya saka muku da khairan. Allah ya sa da san manzan Allah za mu koma. Don Allah ku kula da ibada, ku kula da bin iyaye, ku kula da haƙƙin mazajenku. Kar ku hau saban Allah kowanne ne.
Sai Allah ina niƙa mu da Muhammadin Rasulullah. Mu tsaya da gaskiya da amana, ku keɓance kanku mata, ku sha'aninku don Allah, ku kuma so junanku da amana, banda hasada, banda kishi. A tsaya da gaskiya da gaskiya. Allah ne yake tare da mu, ƙaunar da yake mana ne i ba mu ƙaunar Muhammadin Rasulullah. To kan mu zama butulai, ku kyautata alaƙa ku da mazaje. Sannan duk wanda take so mijinta ya kuɗi, da daddare za ta tashi ta ringa yi wa Annabi salati 111, sai ta yi wa mijinta addu'a, yanzu nan zai fita daga matsala. Ai dama addu'ar mata ga mijinta karɓaɓɓiya ce, haka mata addu'ar miji ga matarsa karɓaɓɓiya ce, addu'ar ɗa ga iyaye karɓaɓɓiya ce, addu'ar iyaye ga ɗa karɓaɓɓiya ce. Allah haɗa mu da Rasulullah. Wa yajzikumullahu bi khairi jazaihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da Allah sai a yi haƙuri har Maula ya fita, sannan an sa a fito.
Hanyar ka ta yi man daidai a cikin ta. Dole.
Allah ƙara lafiya.